Ga Malam Dauda, na kasa gane kan wannan lamarin ne. Tun yaushe na ce ka kawo dukiyan auren nan a yi. Ka gagara, in ba za ka iya ba, kawai mu bar magana auren nan.
Haba Zulai, haba Zulai. Zulai, sanin kanki ne ba ni da wata matar da zan aura a matsayin ta biyu in ba ke ba. Zulai, kin sani kina raina kamar kuɗin haya. To amma komai fa sai Allah ya yi. Ki dan kare mun haƙuri nan da bayan kwana biyu mu ga kuma abin da Allah zai yi. Ko ba haka ba ne?
Wannan matsalan ka ne, ba abin da ya dame ni. Ni kaga tafiya na.
Zulai, Zulai, to ai ban gama, ban mu gama magana zance da Zulai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da talauci. Tabi.
Malam, malam. Haba malam. Wani irin tunani ne haka ne? Sai kira ne, kira nake, kira nake, kira nake, baka ji ni ba? Ka rage damuwan nan mana.
Sai ki banni in yi. Ni dai haka Allah ya so i gani. Kowa da irin jarabtar da Allah yake masa. Ni dai Allah ya jarabce ni da babu. Kuma Allah alhamdulillah. Mu ba za mu yi butulci ba. Mun gode a halin da nake ciki. A ce dai a wannan zamani duk mutumin da Allah ya jarabce shi da babun nan wallahi ya shiga uku. Sai dai kuma su wani sauƙi na Allah in ya zo. Ko ba haka ba. Amma a ce haka nake zaune ban san na zama ƙuti yau ba ni da ma abincin yanzu in ka samu wani abu ka ci yanzu wanda sai dai fa kina kallo fa nan gurin in na bakku sai dai fa an manta yi a waje dan rogo ne aka saya dan ɗauka wani lokaci ma saboda kunya tun ina dangwalan masa kulin wallahi wani lokaci haka nake ɗaukar shi in ruga a baki dan dai kar a ce dai irin dai na matsa kaki.
To, tun da ya jarabce ka da babu kuma ai shi zai baka. Yanzu yanda kake ne zaka samu?
Wai na yi mai sallah asuba yau kuwa?
Kayi mana ma.
Allah ko?
Kayi malam.
To.
Ni dai abin da zan ga maka guda ɗaya ne. Ga tumakai na ka je ka kama su ka je ka saida. Na baka in ya so ka yi amfani da kuɗin.
Tumakanki? Basu. Wallahi ki bashi. A'a, a'a, kar mi haka da ki. Ni dai talaucin nan ni Allah ya ɗorawa. Ai haka Allah yake rabansa. Karkashi na kike. Amma kuma da Allah ya tashi rabon arzikin a gidana duk da ni ne nake da ƴan dama nake nauyin ci da ku yake kaina. Amma kin ga Allah da ya tashi ba da arziki ke ya baiwa. To na menene ni kuma da ni za a haɗa a karya ki da ni? Wallahi farmaki haka ki bar makanki in Allah ya nufin zai bani nawa zai bani nawa. Ko ba haka ba ne?
To malam ba ni na baka ba? Kuma kayan nan ba nawa ba ne? Ni din ma ai taka ce, kuma abin da na mallaka ai naka ne. Saboda haka dan na ce ka ɗauka kai amfani da shi wani laifi ne? Ni kan na baka tsakanina da Allah na baka. Na baka wallahi.
To kya bani ke kuma fa?
Ba komai wallahi, Allah zai rufa mana asiri.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin amin.
To Allah gaba. To Allah Allah. Allah ka bani abin da zan saka wa wannan baiwa Allah. Irin ɗawainiyar da matan nan take da ni Allah. Allah ka bani abin da zan saka mata. Allah ya saka miki da alheri. Kina ga za bari mu sai mu je za kai su zangon yi.
Eh, ka sa yara su kama maka su da shi.
To kaɗo mun mana a na yana abin nan.
Za su kaɗo maka shi ba da.
Mu je ki kaɗo mun da kuma shikenan wai shi shikenan kuma wai kai ina da gida dan kuma amin kyauta kuma.
Takalmi bari sa takalmi.
Wallahi sun ya bana son karɓar kyautar mata. Da ni na ce ki kamo mun ai da gudu za ki kamo dan ke kika bani sai sannan sai kuma na ce ki kamo ke kina abin nan. Kai Allahu akbar Ubangiji Allah isa haka miki da alheri. A ba ta yi wahala ba ni ta yi wahala ba. Kai Amar kama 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 ke baramas. Eh za mu kai su ne mu sayar amma kina ganin kaddan kara kwari ne. Kai.
Eh to yanda kasuwa dai kama ka san yanda na sai ai ba haka zaka sayar ba kila yanzu tunda sun ƙara girma.
Kai. Sarkin yawo ina ka je tun ɗazubin kanka ba.
Aiman ne bai da lafiya na je asibiti duba.
Aiman Allahu akbar. To ya jikin nasa?
Da sauƙi.
Allah ya bashi lafiya.
Amin amin.
Allah ya bashi lafiya.
Ku yi maza ku je malam.
Mu je mu je.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Sai kun dawo.
Kai.
Wata sabon gani. Nan da zuwa.
Zule? Zule mai to ai ke din ce kin zama ƴar tawaye Zule.
Ni ce ma tawaye?
A'a, saboda Allah. Ai sha'anin naki sai a hankali.
Ai ɓata min rai kai.
To ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. An haƙura?
Na haƙura.
Ai Allah da. Ai ni yanzu a shirye nake. Ko ca kika yi gobe a zo a yi. To wallahi a shirye nake.
A'a, ba dai gobe, sai dai a ba mu ki bani nan da sati ɗaya insha Allahu na gama kintse kintse na sai a yi biki.
Yayi, yayi.
Yayi ko?
Wallahi yayi. Yayi. Wannan ma wata ƴar tsaraba ce na gani a hanya na ce ɗan Khadija je yayi nan na ce eh.
To, ni din ni kaɗai? To na gode.
Eh wallahi yawwa yawwa, ga wata ƴar abun nan ita kuma suke abun nan.
Allah ya saka da alheri. Na gode. A'a, duka? To na gode fa.
Eh wallahi. Mm. Kin ce yara kya dafa musu.
Allah ya saka da alheri. To na gode, na gode fa, na gode, na gode, na gode.
Ba komai, ba komai.
Yaushe za ka ƙara dawowa?
A ni abin da nake so aikin gaya masa daki ko?
Mm.
To in Allah ya yarda tun da kin ce nan da mako guda.
Mm.
To ni kuma gobe zan kawo sadakin. Zan bayar a kawo.
To, to shi kenan.
Eh, zan ba shi ladanin anguwanmu da sai su zo da shi.
To shi kenan, ya yi kyau, na gode fa.
Eh, eh, eh.
Na gode, ka gaida gida.
Zalai zalai. Yo Allah ba.
Sai ka zo.
Ai a ai me kike ci na baka na zuwa. Sai an jima so nake fa ki fara tafiya.
Sai ka dawo.
Allah to na sani ko ina juya in na tafi wani kuma izo da mashin ɗiɗiɗi sai kiga ka tsaya ka zan ku zama rawa da sai. Allah ya akbar zalai ke.
Malam. Malam. Ko dai bari ma mu bari, na ga kana alwala ne. In ka dawo masallacin na ga.
Lafiya?
Dama ba wani abu ba ne, lafiya. Maganan kasuwanci ne, na ga yau kwana nawa da aka sai da tumakan na ga baka fara komai ba. Shin nace dan tunatar da kai, ka san sha'anin kuɗi kar su narke, ka san zara ba ta barin dami.
Lallai. Sabuwa.
Na'am.
Yanzu don Allah don Annabi kawai don kin bani waɗannan ƴan tumakan ƙwara biyu na saida dan in samu in ja jari mu kwaci kanmu a gidan nan, shikenan kin dinga zuba min idanu kenan.
Ba haka ba ne, ya haƙuri.
Wani irin ba haka ba ne zuwa Allah da can kafin ki bani tumakan kin taba zuwa kin tambaye ni nawa na samo nawa nake da shi? Eh?
Ya haƙuri.
Ke ko banki alƙur'an in ya dan dai banki ya bani bashin dan dai abin da kuɗin tumakan nan wallahi bai sai samu idanu ba.
Ya haƙuri.
Shikenan kuma ni dan ban da yancin kaina ban da sauran motsin kaina dan dai kawai an taimaka min duk abin da ne sai zan tuka zan ce a'a ke kika haife ni?
Ya haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri malam. Ya haƙuri.
Wai wace irin rayuwa ce wannan zuwa Allah annabi.
To Allah ya baka.
Shi sanya ana so wasu wani muka zai ga mutum a ce ka zo in taimaka maka yana kauce ana ganin shi kamar sakare. To wani yana taimaka maka so ke sai ka zama bawansa. Shikenan dan kin taimake ni sai na zan bai waki.
Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri, Allah ya huci zuciya.
Kai kai Allah ka hore mana namu.
Ya haƙuri.
Allah na roƙe ka mu ma Allah ka ba mu namu na kanmu. Ba abin da za a ba mu a zo a dinga mana gori ba. A dinga tambaya kowane motsi kai sai an ce me kake yi. Ya ce ina ruwanki da ni. Sai in shiga gidan nan so nawa in fita baki tambaye ni halin da nake ciki ba. Dan an bani wasu yanzu wannan tsinanin tumakan gurgur. Kai.
Malam, dama ina so in maka wata tambaya ne. Ina fatan tambayan ba za ta ɓata maka rai ba.
Wai an ce da shege ina ubanka ya ce na nawa kuma.
Haba malam. Wai me na maka ne? Idan na zo zan yi magana da kai, sai kai ta hantara ta kana ta mun faɗa. Wai me ke faruwa ne? Me na maka? Eh malam. In dai maganan da ne ina ce ai ta wuce, don na baka haƙuri ba magana ya ƙare ba.
Wace magana?
Wacce magana ce kika ce ta wuce? Ke magana har tana wuce a wurin ki?
To Allah ya baka haƙuri.
Wacce magana ce kika ce sun ta wuce?
Maganan da muka yi kwanaki da kai. Ai na baka haƙuri.
Har yanzu baki ce komai ba.
Dama tambayan da nake so in maka. Na ga kafinta ne yana ta gyaran ƙofa. Na ce kai da za ka yi kasuwanci, ko kuma me zai haɗa ka da gyaran ɗaki? Muna ta kai, wake ta kaya, me za ka yi da turaka?
Abincin ki nan na ƙoshi.
Haba malam. Malam, daga magana kawai shikenan sai ka mayar min da abinci. Ba wani magana ba ne, maganan ɗakin nan ne da na ga ake gyarawa. Naga muna maganan da muka yi da kai na sana'a ne, kuma me ya haɗa ka da gyaran ɗaki?
Lallai. To ki ci gaba da gori ɗaki. Ke ga ana gyara shine kike magana akai. To tambayar ki ta farko ta menene, me yasa in kika yi magana wannan ba ta da amsa. Amsar wannan magana ɗaki da kika yi. To amarya zan yi.
Haba malam. Me ya kawo magana amarya kuma muna zaune ƙalau? Dan Allah, me ya magana amarya? Mu da muke maganan sana'a?
Sai ki ta gori, sai ki ta gori, amma aure dai ni aure zan yi. Amarya zan kawo gidan nan saboda na gaji da fitintunin ki, ɗabi'u iri-iri na yau daban na gobe daban. Yawwa, aure zan yi in saka.
Ai ko malam ba za ka yi amarya ba. Aure dai ba za ka yi shi ba, ba za ka yi amarya ba. Ai ba maganan amarya muka yi da kai da ba. Maganan sana'a muka yi da kai, me ya haɗa ka kuma da maganan amarya? To wannan aure ba za a yi shi ba, ba zan taɓa yadda ba.
Ki ta gori. Ko wannan abun ba dole ma isa in yi aure ba. Ba kya jin magana, ba kya jin magana. Kullum ce miki nake idan kin gama girki, ki riga dan samun ruwa kina dan watsa a jikinki. Amma haka zaki taho kina ta kaurin hayaki. Dan Allah dan Annabi ki tashi ki bani wuri, kaurin hayaki ya da min, don Allah don Annabi.
Allah ya baka haƙuri. Warin hayaki malam, ni ce nake warin hayaki?
Wallahi Allah Allah warin hayaki nake ji. Kin san in dai ba to kuma to wace bola ai ba dai ma wata bola a nan yankin da za ku. Aure kuma sai an gori kuma ki je ki ta tai. To ni sai na dawo. Amin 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 amin. Yawwa. Kai.
Zalimi.
Da aka yi.
Da kai abin da ranka yake so mana.
Menene abin da raina ke so?
Yanzu kai malam ko tsoron Allah baka ji in ɗauki tumakan nan in baka in ce ka je ka saida su domin ka samo mana ƴan kaɗan samu kuɗin nan ka yi sana'a mu samu mu rufa mu kanmu asiri. Sai ka rasa abin da zaka saka min da shi?
To shine zaki ce na yi abin da raina ke so?
Ƙwarai.
Ki ce na yi abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake so. Ba aure ne ba?
Ba shakka.
Au, ke kina
To auren ma idan zaka yi sai ka rasa wanda zaka auro min sai wannan gwaguyayyen.
shikenan ke kuma sunnan ma'aikin ita kike bakin ciki da ita? Eh?
Sunnan ma'aiki.
To kana sunnan ma'aiki? Kina bakin ciki?
Ni na hana ka son yin sunnan ma'aiki ne, amma ka rasa abin da zaka yi sai da kuɗi na da ka sanya ma'aiki. Da mun yi maganar sunnan ma'aiki ne da kai, ba mun yi maganar kasuwanci ba ne da kai.
Baba, ya kake jin hayaniya, me yake faruwa?
Eh, ba komai.
Me yake faruwa?
Wallahi ba komai, na dan tsaya ne mu gaisa saboda zan fita kasuwa. Koma daki sai na dawo. Sai na dawo.
Ai gara ka buɗe ka gaya mata. Koma ɗaki. Ai baki ci na koma ɗaki ba.
Sai ki haka ne.
Ki bari in gaya miki, in gaya miki. Azzaluma, munafuka, kun gama zaluncin da algumalinci a cikin ɗakin shine kika fito yanzu kina ce wai me yake faruwa?
Ni ce azalima? Ke ce azalima?
Ƙwarai da gaske ai ga kunan azzalumai.
Ke ce azalima?
Allah ki ja girman ki.
Ke ce azalima? Barbela, jikin ki fari cikin ki baki.
Amarya.
Ni za ki gaya magana? Ni za ki gaya magana, ki gaya mishi.
Amarya. Amarya.
Dan kika gaya magana sai ni na san abin da zan miki. Dan na san halinki.
Amarya. Amarya, do Allah do Allah.
Na riga na san halinki.
Halin na mai maita nake yi ko sata.
Na riga na san halinki, dole ne kuma ya kani gidan nan baje koli na.
Kai kai. Amarya dan Allah, amarya ki saurare do Allah do annabi.
Koli na zan baje. In baje ba wanda ya isa ya mun magana.
Ki koma daki do Allah do annabi ki je Allah.
Za ki baje koli.
Ku bari da Allah annabi.
Ku yi mu gani idan tusa tana hura wuta, ku yi za mu gani.
Kinga ke ke ba za ki bari ba. To ki bari maganar Allah annabi ke ki ja girman ki mana.
Ke kika sani, ke kika sani, kika min zan yi miki.
Haba ke ke ki tafi da Allah ki koma daki.
Malam bannan gaya mata gaskiya.
Karki gumi hoda ki ta je ta kwakwabe da Allah Don kika gumi yanzu za ta zo har da ke za ki zo ki gumi hodar ta kwakwabo munin ke fito don Allah za ki koma.
Malam bannan Gaya mata gaskiya.
Tacciyar mage. Ba za ki taɓa zama mage ba.
Ke ce cikakkiyar mage. Ke ce.
Malam akan wannan mare ni.
Kaɗan kenan kika gani. Kaɗan kenan kika gani.
Na gaya miki. Me yasa ba ki je girman ki ba? Eh?
Kaɗan kenan kika gani.
Na gaya miki na mare ki. Ki ga girman ki bana. Haba dole da annabi.
Za ki gani.
Kaɗan kenan kika gani na gaya miki.
Za ta gani? Za ta gani?
Ke ce za ki gani. Yawwa. Kaɗan kenan kika gani.
Can biyu ki daki. To Allah do annabi, dan Allah do annabi. Yake mai ki fahimci abin da nake gaya miki. Wannan mata ba ta da asara. Idan kika biya ta tata sai ta zo ta sa ki ta ihu ki gumi hodar ki ta daleyo har ma muni ki fito. Ki koma ɗaki ki kwanta ki fifita koma.
Malam bannin gaya mata gaskiya an za ta yi maka taimaka ni dai wallahi na fi ƙarfinta.
Dala koma ki zauna ki fifita don Allah hankali ki dawo jikinki.
A dawo lafiya.
Ke kuma tsofai tsofai da ke tunda baki ta girman ki ba za ki ja da wannan wallahi za ki gamu da Allah ki ji na ga miki. Haska ma da ke ki tsaki na ta da wannan imai guda nawa ce wannan dole do annabi. Ki ku ba kuka ba ki na jini.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amar.
Sannu ya. Sannu sannu.
Sannu fa ka dawo ne? To sannu sannu.
Wallahi duk na gaji.
Allah maka albarka.
Amin ya.
Sannu to yanzu dai sai ka kai kayan ɗaki.
To.
Sai ka je ka ci abinci.
To shi kenan.
In na yi abincin da shi ba, ban dafa da shi ba. Ya zo ya gama ya je ya ɗibo min ruwa.
Baki dafa abincin da shi ba kuma ki ce ya gama ya je ɗibo miki ruwa.
Ƙwarai kuwa ya gama ya je ya ɗibo min ruwa.
To baki isa ba. To baki isa ba kuma ba zai ɗiba ba.
To shi kenan za mu gani kuma in zai ci abinci a gidan nan.
Kin ɗauki na ke kin baki haihuwa nan gidan ba za ki kashe min ɗan ɗaƙwaya.
Da yake ma na taɓa haihuwan ko? Ai na taɓa haihuwan.
A wani gidan ba kuma wallahi ba zai ɗiba ba.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Zai ko je ya ɗiban min ruwa.
Ya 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 ya. Kikiriki kaji. Ha!
Wai daga na ce je ɗiban min ruwa shine ta tsaya tana min gorin haihuwa.
Shi Amar din?
Eh kuma ta mance ina da ƴaƴan nan, ƴaƴan nan fa ina da su.
Wai ba za ka je ka ɗibo ta ruwa ba? Ba ɗan ubanka.
Baba ko abinci fa ban ci ba dawa ta kenan fa.
Shi ne kace ba za ka ɗibo ba?
To ba a bani abinci na ci ba fa ko abinci.
Dan ni za ka ga ba za ka ɗibo ta ba, ba ka ɗibo ba.
Ko abinci fa ban ci ba ta ce in je in ɗebo mata ruwa.
Abincin ina za ka? Ina ban kana gudu? To mu zuba da gudu da kai mu kan titi. Sai in biyo ka da gudun in ya so mu kan layi da gudu.
Malam uwar shi take zuga shi.
Je ka karɓa, je ka karɓa abincin ruwan.
Ita take zuga shi.
Je ka karɓa. Ba za ka karɓa abincin ruwan ba. Tace ba za ka je ba? Ba za ka ɗiba mata ruwan ba?
Yo malam ba a bashi abincin ba kuma
Ba ruwan, ba ruwan. Ya ka, kai zo, zo. Ungo. Ciko mata shi. Karona!
kashe shi za ku yi ne?
Ke, ungo.
Za ku kashe min yaro ne?
Wannan za ka ciko mata. Dan maza ka ciko ta. Ka ciko shi. Shashan banza ga sa'o'inka nan har buhu suke ɗauka a kasuwa suna zagaya da shi suna dako dan dai su ci abinci. Ke koma ciki amarya, yi haƙuri dan Allah mu je ɗaki.
Za ki ga ƙarshen ki.
Yi haƙuri. Ita kariya idan tana ta faɗanta, idan ita kaɗai ce in ba ta ji mai mata faɗa in ba ta ji an abin nan ba ba za ta yi ba.
Ƙwaryar ce a ɗaki.
Kai ji mana malam. Ya zan ɗebo ruwa zan yi wanka kuma in zo in tarar ka ɗauke min kai amfani da shi.
Shi botiki ba ana zuba ruwa na amfani da shi ba ne?
Eh ba wai dan amfanin ka ba amfanin kaina wanka fa zan yi na ɗebo ruwa na zan yi amfani da shi amma ka ɗauka kai amfani da shi.
Ni ya zan yin gane kai ka aje ruwa na ɗauka ruwa na yi amfani da shi.
Kaga da Allah bana son rashin kunya da Allah ka ɗauki bokitin nan ka wuce ka ɗebo min ruwa na.
Ko tamar uwa na gama wankan ɗauka botikin je rijiya ɗiban ruwa.
Wato wuyanka ya isa yanka ko?
A'a ba.
Kaga da Allah malam ɗauki. Da Allah wuce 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 da Allah ka ɗebo min ruwa na da Allah riƙe.
Ba zan ɗibo ba. Ba zan ɗibo ba.
Rashin kunya za ka rashin kunya za ka yi mu? Kai? Ni za ka shage? Ni
Kai Amar, ƙyale shi, ƙyale shi, daga shi.
Mama in ba wai rashin kunya ba wannan yaron ɗebo ruwa zan yi wanka ya zo ya ɗauka min ruwa ya ce zai ma amfani da shi?
Yaya? Awala tashi. Tashi, tashi, tashi.
Taron dangi za ku yi mishi?
Ya?
Ya kuwa jama'a! Ya kuwa uwa da ɗa za su yi mishi to akan uwa ka zan rama.
Uwa da ɗa? Rama,
Uwa ka zan rama.
Kai kai
wallahi rama.
Mi ba uwa ka zan rama.
kai
Da.
La haula wala quwwata.
Kika sa na buga ma mama na? Ya haƙuri mama. Ai duk ga irin ta nan algungumi. Sannu mama ya haƙuri. Wallahi ke na so in rabka ma har sai kanki yayi jini.
Raba
Yayan nawa za kuma taron dangi akan me?
Taron dangi kuka yi mishi, in Allah da sai na ɗau fansa.
In siyan ne ai mu ma mun iya.
In Allah da sai na ɗau fansa a kanki.
Ehe.
To ya isa ka Awwalu, na ji batunka, haka ɗin ma ya isa. Amma kai Amar, ka sani wallahi ba zan ɗauki wannan iskancin ba.
Ba zan ɗauki irin wannan wulaƙanci. Yaron nan dai ko da uwarsa auro ta na yi ba sayo ta ne ba. Ko ba haka ba? Kai ko sayo ta na yi, ai ba kai na sayo su ba da zaka zo ka dinga kilan mata da, ka dinga dukan mata da, ka aje imani gefe guda irin naku na shushe yana kai dinga kilan yaron nan. Yanzu dan Allah dan Annabi, in ban da ma rashin imani an saba da riƙe guduma a dinga rabkar takalmi, ka dibi wannan yaron. Do Allah do Annabi guda nawa yake? Ye? Dudu wannan yaron guda nawa yake da zaka dinga jibgarsa? Kai fa tsohon kashi ne ga kanan, kwage ne. Amma ka zo ka dinga dukan wannan yaro. To wallahi ba zan ɗauki wannan iskancin ba. Baka isa ba. Allah kun ji na gaya muku. In awwalu ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Do Allah do Annabi ka yi haƙuri da irin wannan rashin imani, shi irin rashin imani irin nasa shi na gado ne. Wallahi ba sai na in ana cin ɓaure ba a tonan cikinsa. Ni a shekarun nan da aka, ni a shekarun da aka yi, ni na san irin zaman da muka riƙa yi daga shi har ita gyatumar tasa. To ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah. Amarya.
Na'am.
Ki rarrashe shi don Allah don Annabi ya haƙuri.
To malam.
Ya yi haƙuri, ni kuma zan ɗauki mataki.
To shikenan.
Zan ɗauki mataki. Kai Amar. Amar ba ka ji? Ko ba sunan ka na kira ba? Ko ka je wai ko dai kayan ka wani rago ne ka canza wani sunan? To ina kira sunan ka kai mishi. Ko ba sunan ka na kira ba? Ye? Saboda haka ka tafi na kore ka, ka bar min gidana, ka tattara ina ka ina ka tafi. Ka ji na gaya maka.
Malam ya bar gida fa kace.
Na kore shi. Ka ji na gaya maka.
Malam.
Ku haƙuri ku koma ɗaki. Ku haƙuri don Allah don Annabi amarya. Ku koma ɗaki.
To, ku zo mu je.
Ku je.
Mu je.
Ku je. Za ka kwashe ina ka ina ka bar min gidana ko ba za ka bar min gidana?
Malam.
Na'am.
Haba malam.
Eh.
Ya kamata ka yi bincike, an yi abin nan fa baka gida. Amma daga zuwa ka yanke irin wannan hukunci ka yi adalci kenan.
Yaron uwarsa ta mun bayani kice ban yi bincike ba, mahaukaci ne ni? Kar ki ɗauke shi shafa. Na fi san abin da nake yi. Uwar yaron ta gaya min duk abin ba ta gurin ne tsakanin ki da Allah, ba ta gidan ne sannan aka yi abin? Tana nan ko ba ta nan? Eh? Kai uwar yaron tana gidan nan ko ba ta nan a lokacin da aka yi abin?
Ta shigo ne ta same ni.
Ha! Ai a gaban uwar yaro ta yi mun bayani sannan kice wai ban yi bincike ba? A so kike sai na dawo wurinki, ke ne ke da yake bakin ku ɗaya da shi, shi ke kuma kice kaikari ake ko? To ba za ku ruɗa ni ba. Tattara ina ka ina ka bar min gida. Wallahi.
Kai haƙuri.
Kar ka sake wallahi in fito gidan nan alƙur'an in ƙara samun ka. Kai ka kiyaye ni wallahi tallahi. Ka kiyaye ni, kar ka bari in fito. Kai ku tare mu ki tare ka mushi ku tafi da ina ku Allah ku muje. An ku bata mun lokaci zan je ƙara rarrasin yaron nan. Ina yaron nan yake? Awalu. Daidai ina kace ya dake ka? Ya zo gidan Allah wato kafin ki zo gidan da aini a duk na tsammanin irin makaroni ɗin nan.
Mm.
Ni na tsammanin abincin yara ne. Alkura ke gani yadda kika gette je ɗin nan. Wallahi ni sai na ce ashe manya ma suna ci.
Na dafa maka ya daɗi.
Ba ki ji in ga miki sai zuba nake ta yi ba na ce tab Allah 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 ya sabon yi wata barar barar babba. Kin ga mai daki da kabewa?
Mm.
Mai daki da kabewa.
Mm.
Wayyo Allah ai ta bata ma san shi ba.
Wani abun ma sai na maka da miyan jajjagi.
Ya miyan dage dage ake abu da alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dauda!
Salamu alaikum. Ya. Na ina ban barka to ina.
Da ka kore shi ina zai je?
Baba kin san fa halin yaron nan. Kin san shi fitinanne ne, haƙuri nake ta tayi da shi.
Imin shiru.
San da zuwa.
Imin shiru munafuka. Imin shiru. Tun da kika zo gida gida ya lalace.
Ya gyari dai baba, ai tana ƙoƙari iya nata.
Ba za ka yi mun shiru ba na ce? A'a.
Ya haƙuri.
Na ce ki mun shiru. Munafuka. Tun da kika zo gidan nan gida ya lalace.
Sanda zuwa iya.
Ku yi mun shiru. Munafukai.
‘Ya'yanta ne suna da hankali.
Na ce ku yi mun shiru. Tun da suka zo gida gida ya lalace ya barkace gaba ɗaya. Ana zaman lafiya. Sabuwa, ga ɗanki nan. Tashi mu je ɗakin. Mu je, mu je kai.
Baba, baba ai nan nake da nan kika dawo. Baba, nan nake da nan kika dawo kin.
Ban dawo nan ɗin ba, Dauda. Mu je.
To kin ga kuma ai ba na shigo ɗakin tunda haramun ne kin ga. To baba ni ba ɗakin nan nake, kun gani ba na shigo ba ai. Ya.
Dan fito mu gaisa. Ina wuni, sanda zuwa.
Yana cikin yi dariya.
Ha, eh mana. Ke kika ji daɗin.
Yawwa, ga mi gyara can.
Amma da na so mu ƙarasa bakin kasuwa.
A in ban da abinki ba gashi ba sai mu ƙarasa kawai.
Ba matsala, mu tafi.
To shi ke.
Hanyar arziki, arziki na
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, lafiya kake hawaye?
Lafiya ƙalau.
A'a, ya zaka ce min lafiya bayan na kana hawaye?
Ba hawaye nake ba, wani ƙwaro ne ya faɗa min ido. Gyara za a yi muku?
Da dai ka daure ka faɗa mu wata ina akwai taimakon da za mu taimaka ma da shi.
Dan Allah ki bashi takalmin na ya gyara. Tunda ya ce miki ba komai, dole sai kin ƙure shi wai?
To, daman gyara muka kawo.
Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki, arziki na Allah ne. Hanyar arziki wanda ya so zai baiwa. Kowa da sanadi hanyar arziki duba. Wani mashin ne sanadi, wani mota ce sanadi, wani walda ne sanadi, wani baro ne sanadi. Wani ma ya je rabon faɗa zai zama sanadi. Arziki, arziki na Allah ne. Na sha wahala a rayuwa ban
Gashi ina ga ɗinkin yafi a maimakon a sa gam ɗin.
To na gode, nawa ne kuɗin naka?
A'a, ki bar shi kawai.
A'a, dan Allah ka yi haƙuri ka ansa. Dan Allah ka ansa.
Wallahi na bar miki, ki bari.
A'a, dan Allah ka yi haƙuri ka ansa.
Ki bar shi Hajiya, na bar miki.
Ya zaka ce haka?
Ai yadda na ga kin nuna damuwanki akan sai kin san abin da ya dame ni, na bar miki wannan kuɗin gyaran a matsayin tukuici.
Kai, na ji daɗi, na gode. Sai an jima.
Insha Allah. Sai an jima.
Arziki, arziki, arziki.
Gobe ne fa za mu je mu karɓi ɗinkin domin tela ya ce ya gama.
Wallahi ina sani, wai karuwa ta kamata aure. Yau saura kwana 4 ko?
Eh, yau sauran kwana. Kin ga da ake soyayya ne?
Ai in ga miki wani iya yi ma ko? Wallahi sai ana waya. Hello, my sweetie, my darling, kaza da saboda tsananin iya yi.
Ban ga laifinsu ba, ka so a so ka ai shine so. Ina zuwa.
Jamila, lafiya, me ya faru kuma?
Tun da kika ga na yi yanzu. Ƙarar shusha yana na ji, na tashi na leƙa. Mu ba shi ba ne. Ban san ma inda zan gan shi ba, kuma ban san sunan shi ba, na neme shi ban gan shi ba, ban san kuma a ina zan ƙara ganin shi ba.
Lalle sai yanzu na san baki da hankali Jamila. Na san kin mahaukaciya ce wallahi. Ai tun lokacin na wallahi da na fahimci wani abu daga gare ki. Ke ko me zaki da mai shusha yana?
Ni na san yadda zan yi da shi, don baki san da zuciya take ji akan shi ba ne.
Amma Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Wai raƙumin dawa ya ga na gida. Amma wallahi ko za gaba ɗaya zaki zubi mun mata masu aji ajin su. Ni kake ƙara min irin wannan abun, kake ƙara faɗa min irin wa'annan maganganun wallahi. Ni tashi ma ni kira ka ni.
Ba zan je ba.
Wallahi haka ne. Wato, ka san duk a cikin abokaina babu wanda na shaƙu da shi irin ka, gaskiyar magana.
Wannan haka yake. Ni kaina ina ji a jikina, ka san idan abota ta yi abota, kamanni ma suna iya zama ɗaya.
Wato ko da kamanni ba su zama ɗaya ba, halayya da ɗabi'u suna zama iri ɗaya. Saboda dama shi sa masu iya magana suka ce kai abota da mai sai da turare. Domin idan kai abota mai sai da turare, duk tsiya ƙanshin turaren nan nasa sai ya shafe ka.
Wannan haka yake. Na fi ka jin daɗin hakan sakamakon yadda kai Allah ya hore wa gidanku ga kaɗan masu hali, abokanai ya kamata ka yi da masu kuɗi ko 'ya'yan gwamnoni ko sanatoci da dai sauransu, amma duk da haka ka danne ka haƙura ka yi tarayya da ni. Wannan abin shi yake ƙara mini farin ciki da kuma yadda baka ƙyamar mutane.
Kaga wannan ma ai yana ɗaya daga cikin ɗabi'u masu kyau.
To ai kai ma ka kai abotan da kai domin ka samu tarbiyya, kana kula da addini, ka kuma san darajar ɗan adam. To duk wanda Allah ya hore mishi wannan, ai ina ganin ya kai abota da shi.
To amma kai ma kana da shi ai, saboda ko lokacin sallah in yayi wani sa'in fa kai kake ankarar da ni, kaga ko ai shi ma yana ɗaya daga cikin ɗabi'a mai kyau.
Eh, haka dama abokai kamata su rayu, idan wannan ya gaza wannan ya tada wani.
Wannan shi ne.
Kam min fi'atin qalilatan galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin. Amin.
Allah shi ba mu ladan abin da muka yi daidai.
Amin.
Amin malam.
Abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafi mana.
Amin malam.
Amin amin.
Masha Allah. Allah ya samu dace.
Amin malam.
Akaramakallahu, ina da tambaya.
To masha Allah.
To akaramakallahu, matsala ce ta gida.
Na'am.
Ta yau daban ta gobe daban. Ba bacci, kyakkyawan bacci ma dai a taƙaice ba na samun shi. Akaramakallahu, na rasa inda zan sa kaina. Subhanallah.
To ai su in dai an ce maka iyali ne sai dai ai haƙuri.
Na'am.
Ai ta dai haƙurin ne nake ta gaya ma ai haƙuri.
Na'am.
Domin su in ka tsaya ka duba za ka ji an ce da ƙashin haƙarƙari. Ya kake ganin ƙarshen haƙarƙari karkatacce ne. Ba dole sai an nemi su a hankali a ba su haƙuri yau gobe a ba su sai ga yau da gobe abin ya riga an wuce wajen gaba gida. A ta haƙuri kamar dai yadda nake gaya ma kullum kai ta haƙuri.
Insha Allah.
Dan wancan karan mun yi magana kai ka ce matsalar ma wani lokaci akan abinci kake samun matsalar ne. To abinci kuma in an kawo shi ba daɗin nan nake gaya ma kar ka sake cewa ba daɗi, ka yi haƙuri ka ci a haka. Sai bayan an gama sai ka ce mata wancan ga kuskuren ki ga kuskuren ki, to sai ga amma ka faɗa a lokacin za ta yi fushi.
Ko da wai sai bayan ka gama cinye tuwon sannan sai kuma ka ce mata ai girkin nata bai daɗi, tuwon nan miyan nan bata daɗi ba.
To ya za ka yi? Haƙuri za ka yi.
To ai mata yadda suke rainin wayan nan, ai ca za su yi sai da ka gama cinye tuwon sannan za ka ce bai daɗi ba.
To haka nan da za ka yi haƙuri ko ba mamaki wata il kuma shi in ma maganan ba daɗin maybe daga gare ka ne wata il ka tauye musu mu da wajen cewa nan.
To Allah dai ya samu dace.
To amin masha Allah. To malam abin da za a yi kenan a ci gaba
Eh,
Akaramakallahu, kifin nan ina siyowa, ɗan ƙashin nan dai ana siyowa ɗan.
da haƙuri. A dai ci gaba da ba su haƙuri wata ran za a wuto hin to shikenan masha Allah.
malam ni zan wuce. Eh, shi wannan nan kusa yake ni kaga.
To babu damuwa babu komai Allah ya ba mu sa'a.
Akaramakallahu.
Shikenan sai Allah ya kai mu.
To malam
A dai haƙurin dai da nake
Allah saka da alkhairi. To
yawwa.
ƙara baka haƙurin nan.
amma gaskiya ne.
Shi haƙuri baya kaɗan. Kuma baya yawa kai ta haƙuri.
To jira ni mu je tare, a to hanyar mu ɗaya fa.
Kai ta haƙuri. To masha Allah.
Haba malam, kai ba yaro ƙarami ba, ka shigo gida ba sallama kana musulmin Allah?
Ke wai saboda Allah da Annabi na nema na yi shiru ɗin ko magana ban yi miki ba dan dai a zauna lafiya, duk da haka sai kin takale ni. Ni fa dai fa a zauna lafiya ne.